Ka san ni bana hasada, zan yi godiya da isa kaɗansa ɗanmu, mu ne masa murna da fatan alkhairi. Na biyu kuma, Allah ne yake ƙaunar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, saboda Kwankwaso abin da ya ɗauka a kamfen ɗinsa na nuna ƙiyayya, kullum magana yake cewar gwamna Ganduje da 'ya'yansa da matansa suke ta mu'amala. To sai gashi yanzu Allah ya tabbatar mana da daraja da mutunci da duk wani abu da yake tunani yanzu babu. Kowa ya gane a jihar Kano ba mutanen Kano ne a gabansu ba, babu magana amana, babu magana taimakon al'umma ko talaka. Shi ma abin da ike zargi yau ga abu Allah ya tabbatar da shi. Mu kawai godiya Allah za mu, kuma duk abin da na sha faɗa a baya gashi Allah ya tabbatar da shi. Mutanen jihar Kano suna ji a jikinsu, kuma dama mun faɗa mun ce ba talaka ne a gabansu ba, kansu ne a gabansu. To gashi ta tabbata. Kaga babu wani kuma wanda zai iya fitowa yanzu ya sake ɓata Ganduje ya ce da shi da 'ya'yansa su suke badakala a gwamnatin Kano. To kaga kowa ina yi yanzu, kawai abin da zamu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magana ta ƙare, ya rage al'umma Kano kuma in wani lokacin yayi su fito su zaɓi mutane na kirki.
Kana maganar ɗansa ɗansa, ka fayyace mana ɗan wane ne kake nufi?
Ɗan Sanata Rabiu Kwankwaso, Mustapha Rabiu Kwankwaso, shine ɗansa namiji wanda aka tura a matsayin kwamishina. Ni a gurina, amma mutane suna cece ku ce wallahi ni ya burge ni, amma abin da ike wa Ganduje a baya shine Allah ya kama shi a duniya. Shi ma gashi abin da ike wa wani gashi Allah ya yi masa nan take, ko bai ba wata magana da zai sake gaya wa ɗan Kwankwasiya ko babba ko yaro wanda zai sake gaya wa Ganduje ko gwamnati. Kaga shi kenan yaudarar da aka riƙa yi za a taimaki mutane, kaga babu ita. Kuma dama shi kansa Abba ya faɗa da kansa, ya ce kowa cin amana yake yi. Da ya je rabon kosai ya ga an yi abu ba daidai ba, ya ce abu ina ba shi mamaki a cin amana da babba da ƙarami, wannan abu ya dame shi. Saboda haka mu mun gode Allah, ko muna murna da duk abubuwan da aka riƙa mana a gwamnatin mu ta baya, yau gashi su ma ashe watan kamar abin nan da ake cewa wayan a ci ne an kori kare daga gindin ɗinya.
To Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, yanzu idan a ce akwai wata ƙwarewa ta musamman da ɗan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake da shi, kuma kasancewarsa ɗan jihar Kano, shikenan sai a bar shi kenan, ba za a yi amfani da shi ba saboda adawa ta siyasa?
Ainihin abin da nake buƙata shine in ka duba 'ya'yan Ganduje ba 'yan jihar Kano ba ne? Ai kullum kullum Kwankwaso ne yake Allah wadai, yake tsinuwa, yake faɗan maganganu marasa daɗi akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da 'ya'yansa da matansa. Yau gashi kowa ya saka nasa da ɗan nasa na cikinsa da sirrikansa, duk su ne a cikin gwamnatin kashi 40 cikin 100. To kaga me za mu yi banda mu godiya mutane? Ai ni wannan ina so ne mutane a daɗa wayan musu da kai cewar su ma ba Allah a gaban su, magana ce ta kansu kawai, kuma lokaci ne zai yi, kuma talakan da suka yaudara su za su yi musu bore da kansu, su jira mu je zuwa. Wannan shine kuma abin takaici, mutumin da aka kama ya laifi, ya zagi alƙalai, ya ci mutunci, ya yi zagin nan a bidiyo, wai kuma aka sake aika da majalisa ta tantance shi. To kaga irin wayannan abubuwa su ne abin da muke cewa gaskiya, watan sai dai mu riƙa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu za mu fito mu ci gaba da yaƙin Bola Ahmed Tinubu, kuma duk wanda ya ce da mu kula za mu ce da shi cas. Magana Kano, magana wata aƙida ko amana daga iya yau ta sake karewa kurunkus. Ba na so ne in ɓaro ta, su ma an tafasa za ka ji. Ka daina wannan magana, ai an gama yanzu, duk ɗaya uwa ɗaya ake, uwa ɗaya uba ɗaya, ba wanda zai wa kowa gori. A jira lokaci zai zo, lokacin demokaradiyya za mu fito za mu baje koli. Amma dai babu wani ɗan Kwankwasiya komai rashin ta idansa da rashin kunya wanda za ta fitowa yi magana Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ni ita ce kawai burina da fatana ya gama cika. Ba amana, babu gaskiya, ‘ya'yansu ne a gabansu su ma kamar inda suke a ba. To kaga an gama 1-1, ba wata magana da wani Kwankwaso zai sake faɗa wani shine ki nan Kano ne.